Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin safen za ku ji cewa gaba a yau ne za a sanar da bayanai game da jana'izar mijin sarauniyar Ingila da ya mutu jiya Juma'a, daidai lokacin da al'umma ke makokin mutuwarsa. Yayin da shugabannin duniya ke ci gaba da jimamin rasuwar Yarima Philip, suma 'yan Najeriya sun bayyana yadda suka ji da mutuwar.
Ingila ta yi rashi, kuma da Najeriya alakar mu da Ingila tun kusan shekara 200.
Da alama wata baraka ta kunno kai a reshen jam'iyyar PDP na arewa maso yammacin Najeriya yayin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar na shiyar.
Akwai shi gwamna na Sokoto wanda a ra'ayinsa bai kamata mu 'yan Kwankwasiya a bamu wannan mukamai ba. Abin da ya sa ma magana ta fito na shi Tambuwal ya sai wannan fom aka ba Sanata Bello Hayatu. Abin da ya kai shi shine gaggawa.
To ma ji martanin Tambuwal ɗin a cikin shirin. Tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya ya ba da shawara kan yadda za a magance matsalar tsaro da ke ci gaba da ta'azzara a ƙasar.
Shugabanni su saurari kukan jama'a kuma su tabbata sun share ma mutane kukansu da suka kawo. Su kuma mutanen ƙasa ya kamata su kula da abin da gwamnati ta ba.
To muna tafa da ƙarin bayani cikin filin Gane Mana Hanya. Za ku ji duka waɗannan da ma wasu rahotannin, amma yanzu ga labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Birtaniya da masarautar Ingila sun shiga rana ta biyu ta jimamin mutuwar Duke na Edinburgh. Yarima Philip, wanda ya kasance tare da sarauniyar Ingila fiye da shekara 70, ya mutu ne a fadar Windsor jiya Juma'a. Za a yi ƙasa-ƙasa da tutoci har zuwa lokacin jana'izar.
I think the other thing of which we can be absolutely certain is that there will be no fuss. That is precisely.
Wakilin BBC ya ce wani abu da ake da tabbasa kai shine ba za a yi abubuwan da ba su zama dole ba, kamar yadda Duke ɗin zai so, koma watakila ya ba da umarnin hakan da kansa. Gaba a yau ne ake sa ran fadar masarautar Ingila za ta fitar da bayanai game da jana'izar Duke na Edinburgh. Shirye-shiryen da aka yi tun da farko ya shafi baki 800, amma da alamu hakan zai sauya saboda ka'idojin da aka gindaya saboda cutar corona. Ana sa ran gudanar da jana'izar a fadar Windsor, sai dai za a takaita adadin mutanen da za su halarta. Cikin dare a riƙa ta ajiye furanni a wajen fadar Buckingham da Windsor ɗin. An buƙaci mutane su guji taruwa saboda annobar corona. Babban ɗan sarauniyar Ingila Yarima Charles, cikin wani shiri na musamman da aka naɗa kafin mutuwar Yarima Philip, ya ce irin gudunmawar da mahaifinsa ke baiwa sarauniyar Ingila abin jinjinawa ne.
His energy was astonishing in supporting my mama and
Yarima Charles ke cewa ya kasance mai jajircewa wajen tallafawa mahaifiyata da yadda ya yi hakan na tsawon lokaci, kuma ta wata hanya mai ban mamaki yadda ya ci gaba da yin hakan tsawon lokaci ba tare da gajiyawa ba. Yarsu ɗaya tilo Gimbiya Anne ita ma tana da irin wannan ra'ayin. Wata sanarwa da aka wallafa a shafin intanet na jikan marigayin, wato Duke na Sussex Yarima Harry, da matarsa Meghan da a yanzu haka suke zaune a Amurka, ta bayyana yadda za a yi kewar Yarima Philip, inda kuma ya yaba masa bisa jajircewarsa a lokacin da yake raye. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da mika sakonnin ta'aziyya bisa mutuwar Duke na Edinburgh daga sassan duniya. Prime Minister Australia Scott Morrison ya ce Yarima Philip mutum ne da ya sadaukar da rayuwarsa ga aiki, inda ya ce ƙungiyar ƙasashen Commonwealth suna tare da masarautar Ingila a wannan lokaci. An sauko da tutoci kasa-kasa, sannan za a harba bindiga sau 41 domin girmamawa a wajen majalisar dokoki. Tun da farko tsofaffin shugabannin Amurka sun mika saƙon ta'aziyar mutuwar Yarima Philip kuma mijin sarauniyar Ingila. Joe Biden ya yaba da yadda marigayin ya sadaukar da kansa wajen hidimtawa sarauniyar Ingilan. A Turai, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana rayuwar marigayin a matsayin abin koyi. Ana sa ran komawa teburin tattaunawa kan shirin nukiliyar Iran a makon gobe a Vienna da ke Austria, bayan da wakilai daga Tarayyar Turai da Rasha suka ce makon farko na tattaunawar ya kasance da ma'ana. Amma Amurka da Iran suna da saɓanin ra'ayi kan takunkuman da ya kamata a janye wa Iran ɗin idan har ta koma aiki da yarjejeniyar nukiliyar ta shekarar 2015.
Ministan harkokin wajen Iran ya wallafa sako a shafin Twitter cewa ya kamata a janye duk wani takunkumi da Amurka ta kakaba wa Iran a ƙarƙashin mulkin Trump bayan da ta fice daga yarjejeniyar. Amma Amurkar ta ce a shirye take ta janye takunkuman da ba su zo daidai da yarjejeniyar ba, wanda ke bayyana za ta tsame takunkuman da ba su da alaka da batutuwan nukiliya. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. A yau Birtaniya da iyalin masarautar ƙasar ke shiga rana ta biyu ta zaman makokin mutuwar mijin sarauniya Duke na Edinburgh, Yarima Philip, wanda ya shafe shekara sama da 70 tare da sarauniyar Ingila wato Elizabeth. Ya mutu ne lokacin da yake barci a fadar Windsor jiya Juma'a. Idan an jima yau ne fadar Buckingham za ta yi bayani kan yadda za a binne marigayin. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Za a yi harbin bindiga da tsakar ranar yau a birane huɗu na yankuna huɗu da ke cikin Ingila, ciki har da Gibraltar. Za a yi harbin ne a ƙasa da kuma cikin teku na yankunan huɗu. Haka kuma za a yi harbin bindiga a sansanin sojin ruwa domin tunawa da rawar da marigayin ya taka lokacin da yake soja da kuma yaƙin duniya na biyu. Za a kuma saukar da tutoci ƙasa-ƙasa har zuwa lokacin da za a binne marigayin. Haka kuma ana sa ran kaɗa ƙararrawa a majami'un da ke faɗin ƙasar. Idan an jima a yau ne ake sa ran fadar Buckingham za ta fitar da sanarwa akan yadda za a binne mijin sarauniya, Duke na Edinburgh. Tun farko an tsara cewa za a gayyaci baƙi 800 ne, amma watakila wannan zai sauya sakamakon dokokin daƙile bazuwar annobar corona. Za a kuma yi taron addu'o'i a cocin St. George da ke Windsor, amma ba za a ba jama'a damar ganin gawar marigayin ba domin su yi masa bankwana. Waɗannan mutane da ke yankin Edinburgh na yankin Scotland sun bayyana ra'ayinsu game da mutuwar Yarima Philip.
Whatever your view of the royals is, it's a sad day when someone dies, especially for the Queen. They've been married a long time.
Ta ce duk yadda ra'ayinku game da masarauta yake, ranar baƙin ciki ce lokacin da wani ya mutu, musamman ga sarauniya. Sun daɗe tare a matsayin miji da mata.
I am not a monarchist. I believe in a state where we would have an elected head of state. So
Shi kuwa wannan mutumin cewa yake, "Ni ba mai goyon bayan masarauta ba ne, na yarda da ƙasar da muke da shugaban ƙasa da aka zaɓa, akan haka masarauta ba wani abu ba ne a wurina." Sai dai shahararren ɗan wasan barkwanci na Birtaniya, Sir Michael Palin, ya shaida wa BBC cewa marigayin mutum ne mai son mutane.
I've been with him on many occasions where the people about to meet him are totally terrified of meeting a member of the royal family.
Ya ce na kasance tare da shi a lokuta da dama, inda mutane da ke shirin ganawa da shi suke matuƙar fargabar haɗuwa da wani ɗan gidan sarauta, amma cikin kwanciyar hankali yake kwance ɗamararsu, ko ta hanyar sha'awar abin da suke yi, musamman ta hanyar wargi ko wani abin dariya. Sai dai wasu masu zaman makoki sun fita cikin sanyi domin ajiye furanni a wajen fadar Buckingham da Windsor. Amma kuma an yi kira ga mutane akan kada su taru a waje domin annobar corona. An dai buɗe littafin ta'aziyya a shafin intanet na iyalin masarautar.
To a gaida Raliya Zubairu. Kamar kuma yadda kuka ji cikin labaran duniya, shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da mika sakonnin ta'aziyya kan mutuwar Yarima Philip, Duke na Edinburgh, kuma mijin sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu. Yarima Philip ya mutu yana da shekara 99 a fadar Windsor Castle da safiyar jiya Juma'a. Kuma abokin aiki na Sani Aliyu ya tattaro mana ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya a Abuja bayan da suka samu labarin mutuwar Yariman.
Da sunana Suleiman Ahmed. To, ra'ayina akan wannan rasuwan wannan bawan Allah, a gaskiya za mu ce Ingila ta yi rashi, mu ma mun yi rashi. To, yanzu sai dai mai addu'a Ubangiji Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Amma a shugabanci nasu, a matsayinsu na sarakuna na Ingila zan ce ko shugabanni na Ingila, to a zahiri mun samu gagarumin gudunmawa a nan, musamman nan Najeriya. Mun samu gudunmawa yadda ya kamata. To, tafiyansu ne kuma dai sai dai mu ce dai Allah da ya ƙara fahimtar da wasu daga cikin wanda suke shugabancin na yanzu su ƙara ba mu tallafi yadda ya kamata a nan Najeriya.
Sunana Muhammad Sani Umar. To, Ingila ta yi rashi, Kuma al'amuran duniya na relationship, a to wannan za a ce kaman babban rashi ne. Tunda mu dai a Najeriya alakar mu da Ingila shine tun kusan shekara 200 abin nan sun zo nan sun yi mulkin mallaka. To mun dai rabu lafiya. Lokacin da aka zo fafutukar neman yanci, ko ba komi ba a yi faɗa ba, ba a yi yaƙi ba. Ba za mu ce komi ba, sai mu ce lalle lalle wannan rashi ne. Kuma ita Ingila ta yi rashin ɗaya daga cikin manyan masarautarta da kuma za a ce dattawa a Ingila.
Sunana Muhammad Otaki, dan jikan sarkin Kyana a can jihar Nasarawa. Wato ai babban rashi, ai babban rashi sosai. Na san kasan Commonwealth gaba ɗaya za su yi taziya mai ƙarfi ga wannan rashin da aka yi na Prince Philip. Mu kuma nan Najeriya muna sai da tura taziya mai ƙarfi ma gwamnatin Ingila da kuma Commonwealth gaba ɗaya da wannan rashin da aka yi.
Ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kan mutuwar Yarima Philip kuma Duke na Edinburgh. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka leƙa Najeriya, da alama wata baraka ta kunno kai a reshen jam'iyyar PDP na arewa maso yammacin ƙasar, inda ɗaya daga cikin iyayen jam'iyyar a yankin, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zargi gwamnan jihar Sokoto, Gwamna Aminu Waziri Tambuwal, da yin katsalandan cikin al'amuran jam'iyyar a jihar Kano. To sai dai a nasa ɓangaren Gwamna Aminu Tambuwal ya musanta wannan zargin, kamar yadda za ku ji a rahoton da Yusuf Ibrahim Yakasai ya haɗa mana.
Sabuwar takaddamar tsakanin shugabannin biyu ta kunno kai ne a lokacin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP na shiyar arewa maso yamma. Shi dai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yake jagorantar ɓangaren Kwankwasiya na jam'iyyar PDP, ya zargi Gwamna Aminu Waziri Tambuwal na jihar Sokoto din da yin katsalandan cikin al'amuran jam'iyyar a Kano, tare da haɗa kai da wasu 'yan jam'iyyar na Kano da ke hamayya da Kwankwaso da mutanensa, domin taimaka musu su samu shugabancin jam'iyyar na yankin arewa maso yamma, maimakon shi Kwankwaso ɗin wanda ya nuna sha'awar kujerar da aka bar wa Kano.
Abin takaici shine akwai shi gwamna na Sokoto wanda a ra'ayinsa bai kamata mu, musamman mu 'yan Kwankwasiya, a bamu wannan mukamai ba.
Amma haka ya faɗa muku hakan ne, ko kuma dai kuna tunani ne, ko kuma kuna zargi ne?
Eh, ƙwarai da gaske. Abin da ya faru shine a cikin abin da muke da shi mu da Jigawa shine muna da shugaba na wannan sashi. To babban matsalar shine a cikinmu akwai wanda aka samu matsaloli da su cewar sun yi mana anti-party. To saboda haka da wannan fom ya shigo, ni na tura an so mana fom. Amma abin da ya sa ma magana ta fito na shi Tambuwal ya sai wannan fom a gurin wannan taro da muka yi, an kawo rahoto cewa shi ne ya ba da kuɗi aka so masa fom kuma aka ba shi Bello, Sanata Bello Hayatu.
Amma wani zai ce kana wannan magana, zai ce ina ruwan Tambuwal da harkar abin da ya shafi Kano?
Yawa, abin da ya kai shi shine gaggawa, saboda mutane da yawa suna ganin abin da yake ya shafi shekara ta 2023, yana ganin in aka ba Kano kamar mu zai taimaka mana.
To sai da a nasa ɓangaren Gwamna Aminu Waziri Tambuwal na jihar Sokoto ya musanta zargin na Sanata Kwankwaso, yana mai cewa bai katsa landan a harkar siyasar Kano ba.
Shi yayana Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sani cewa an zauna an yi mitin a gidan tsohon gwamnan jihar Sokoto, garkuwan Sokoto, Alhaji Attahiru Bafarawa, inda aka kai ga matsaya akan cewa duk wanda yake da sha'awa ya fito ya yi takara, yana da sha'awa ya fito ya takara. Ni Allah ya sani ba ni na saiwa Sanata Bello Hayatu Gwarzo fom ba. Saboda haka in wani ya je ya sai fom ɗin shi, damar shi ce a matsayin shi na ɗan jam'iyya wanda jam'iyya bata hana haka ba. Kuma ni ba na sa kaina cikin dambarwar siyasa ta Kano, kuma shi ya sani ban taɓa sa kaina cikin dambarwar siyasa da yake da ita da sauran 'yan jam'iyyar PDP a Kano ba.
Yayin da waɗannan shugabannin ke musayar kalamai, a ɓangare ɗaya kuma bayanai na cewa wasu jagororin jam'iyyar ta PDP, musamman a shiyar da a arewa maso yamma, na can suna yunkurin ɗinke wannan baraka da ta kunno kai a yankin. Sai da abin zuba ido a gani shine ina wannan yunkurin ya kai, kuma shin ko zai yi wani tasiri? Amsar hakan za ta iya fitowa fili ne kawai bayan zaɓen shugabannin da za a yi nan ba da jimawa ba. Yusuf Ibrahim Yakasai, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To Abuja da ke Najeriya yanzu ƙarfe 7 saura kwata. Haka agogon ke cewa a Nijar, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Za ku iya sauraron mu kai tsaye tare da karanta labaran da muke wallafawa ta shafinmu na bbchausa.com. Tun farkon shirin kun ji cewa gaba a yau ne za a sanar da bayanai game da jana'izar mijin sarauniyar Ingila da ya mutu jiya Juma'a. To yanzu sai filin Gane Mini Hanya. Tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya ya bayyana takaicinsa kan karuwar taɓarɓarewar tsaro a ƙasar. Janar Abdulsalami, wanda shine shugaban kwamitin tabbatar da zaman lafiya na Najeriya, ya bayyana haka ne a wata hira da editan BBC Hausa Aliyu Abdullahi Tanko. Tsohon shugaban ƙasar ya kuma yi tsokaci akan irin ƙoƙarin da sojojin ke yi wajen tabbatar da tsaro da kuma kare hare-haren da ake kai wa jami'an tsaro a kudu maso gabashin Najeriya. To sai dai Aliyu Abdullahi Tankon ya fara ne da tambayarsa yadda yake kallon matsalar tsaro a ƙasar.
To, kamar yadda ka tambaya, shanin da Najeriya ke ciki ya sa muka kira wannan mitin. Abin da ya dame mu, tashin hankula, kashe-kashe da ake yi, a kama mutane ko 'yan makaranta sai ka ce dabbobi, sannan a je ana tsada ko nawa za a bayar kafin a sake su. Kuma ga jihohi kowanne yana da nashi ajanda, wannan yana so ya balle, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ya zama na wannan ana ta kashe-kashe bayan Allah ba gaira ba dalili. Kuma sha'ani yadda makamai ke shigowa ƙasar nan ya dame mu, sabili da makamai 'yan ta'adda suna amfani da shi a halin yanzu da nake magana da kai. Sabili da waɗannan makamai kusan an kashe rayuka wurin 80,000.
Wato 80,000 cikin wani lokaci? Cikin shekara 2 ne ko kuwa cikin shekara?
Tun da dai aka fara wayannan tashin hankula shine aka yi estimate cewa ba shakka mutane kamar 80,000 sun mutu tun da aka fara wayannan tashin.
Kuma miliyoyi sun rabu da muhallansu ko?
Kamar miliyan wurin guda miliyan 3 na mutane sun tashi a gidajensu sun koma sun zama sun ƙaurata daga daga gidajensu sun koma wasu wurare.
gidajensu sun koma To kamar ku a tunaninku me ya jawo haka?
To, kamar na farko yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka kira wannan mitin. Menene ya kawo har Najeriya muka shiga wannan hali? Lokacin da muke yara, kan ce kamar shekara 30 nan baya misali, Najeriya tana zaman lafiya. Ba wanda ya damu daga ina ka fito, ba wanda ya damu menene addininka. Amma rana ɗaya muka tashi wa'annan fitinu suka taso. Shi ya sa mu ce ya kamata mu kira mu ji daga jama'a menene suka kawo wayannan rikice-rikice, menene kuma za mu iya yi kawo ƙarshen wayannan fitinu.
To ku a tunaninku yanzu ina mafita kenan, yaya za a yi a gano bakin zaren?
To, bisa ga mitin da muka yi a jiya, abubuwa da yawa sun fito wanda aka kawo shawarwari yadda za a samu maganin wannan matsala. Na farko, shugabanni su saurari kukan jama'a kuma a gwargwadon iyakacin iyawansu su tabbata sun share ma mutane kukansu da suka kawo. Abubuwa da suka fito, misali makarantu, hanyoyi, asibiti, ya kamata a gyaggyara su. Ba mu ce gwamnati ba su ƙoƙari ba, amma za a iya ƙara ƙoƙari akan wayannan abubuwa da ake yi. Su kuma mutanen ƙasa ya kamata su nasu taimakon. Me ya taimakon da za su iya yi? Su kula da abin da gwamnati ta bayar, su bi doka da oda, su biya haraji kamar yadda ya kamata da kamanninsu.
To kamar idan aka ce Talaka ya bi doka, zai ce yawanci dokokin nan aka yi dan shi ne, masu kuɗi attajirai su ba ruwansu da bin dokokin da su ne masu kafa su.
To, ba za a ce duka a ce ana zargin shugabanni ba. A ko'ina a duniya akwai masu bin doka, akwai marasa bin doka, akwai masu tausayi a cikin mulki, akwai kuma wanda suke yin abubuwa sabili da zuciyansu. Amma generally ana yin doka ba don ni da kai ba, don kowa da kowa, don a kare mutuncin ƙasa.
To, kamar kun yi maganar cewar makamai sun yi yawa a Najeriya a hannun farar hula. Kamar kuna da bayanai yadda aka yi waɗannan makaman suka tuɗaɗo suka shigo Najeriya?
To, kamar yadda ni da kai muka sani da kowa, ba Najeriya kaɗai ba, Afirka, ba za ka iya sa kan iyaka ko ina ba.
kan iyaka
Sabili da haka ba za ka iya sa shugabannin a masu tsaron ƙasa, masu aikin immigration, masu kasan, ka ce za ka yi layinsu a
bakin
bakin kan iyakoki ba. Sabili da haka akwai barayin hanya da mutane sukan shigo da su. Kuma sabili da duniya ba zaman lafiya, ga ISIS ga sauransu, suna neman inda za su je su kafa daularsu. Sabili da haka ta hanyoyin nan ne ake shigo da wayannan makamai.
To, kamar kai a matsayinka na tsohon shugaban ƙasa kuma soja, kai yanzu ka gamsu da kamun ludayin sojojin Najeriya? Don galibin jama'a suna nuna kamar akwai ɗan gazawa daga wurin jami'an tsaro.
To, da gaskiyan maganan shine ba za a yi ma sojoji adalci in an ce sun gaza ba. Na farko, menene aikin soja? Aikin soja ya kare mutuncin ƙasa, ya tabbata an samu zaman lafiya. Amma a halin yanzu nan, cikin jihohi 36 da muke da su, a namu lissafin abin da muka gani, akwai sojoji suna aiki daban-daban na tsaro a jihohi 33 wanda yake wannan ba aikinsu ba ne. Wannan aiki kamar na 'yan sanda ne da sauran mutane da ya kamata su yi taimako a tsaron ƙasa. To, sabili da haka sojojin nan fa aiki ya yi musu yawa. Bahaushe ya ce in dambu ya yawa bai jin mai. Suna yaƙi da Boko Haram. An kwaso su suna yin road block a hanya, an kai kwaso su, an tura su ayyuka wanda ya bai kamata ce soja yake ba. Sabili da haka sai a yaba masu bisa ƙoƙarin da suke yi, sabili da halin da ake ciki.
Ba wasu lokuta sai ka ga sojojin su da kansu za su yi bidiyo a fagen fama su ce ba a ba su makamai ba, kamar manyan su haka suna ɗan yin abubuwan da ba su dace ba, ba a lura da haƙoƙinsu da albashinsu da alawus alawus haka.
To, a kowane hankali, a kowane lokaci, irin wayannan bidiyoyi ya kamata mu yi takatsantsan da kallonsu da kuma gaskata irin abubuwan nan. Mai yiwuwa akwai 'yan matsaloli a ko'ina, a kowane hali akwai matsaloli. Kuma na tabbata ba shugaban da zai so ya zalunci na ƙarƙashin shi. A wani lokaci za a samu irin wayannan tsiraru masu yin ha'inci, amma ba za ka ce kowa da kowa ya zama yana ha'inci ba.
To, a kwanan nan wata sara da ta fara zama babbar matsala a yankin kudu maso gabashin Najeriya shine yadda ake ta kai hari caji ofis ana ta ƙonawa a yankin 'yan kabilar Ibo. Kai a matsayinka na tsohon shugaban ƙasa, kamar in ka ji wannan labarin ya kake ji?
Kowane, ba ni kai kaɗai ba, kowane mutumin kirki mai kishin ƙasa zai ji takaicin wayannan abubuwa da suke faruwa. Wayannan sojoji da 'yan sanda da sauran masu aikin tsaron sun sa rayukansu, suna taimako dare da rana, da ruwan sama da rana, suna dare da rana suna aiki don su cece mu. Wasu tsararru su mai da su su ne za su je su kai hari. Wannan ba daidai ba ne, wannan abin takaici ne.
Ko masu yin wayannan abubuwa, ya kamata iyayensu shugabanni su jawo hankalinsu su san cewa ba abin kirki suke yi ba, suna kawo fitina ne.
Kamar wani abu da yake ta lura da shi yanzu a Najeriya shine ana ta fuskantar matsaloli irin haka, amma iyayen ƙasa daga wani ɓangare na Najeriya kamar ba su damu su yi magana su yi tsawatar da al'umma cewar a zauna lafiya ba. Kamar me ya jawo wannan rarrabuwar?
To, a kullum ba za ka jama'a duka gaba ɗaya ba za ka jajin nasu cewa ba su kula da abin da ke faruwa ba. Na farko sai mu lura wayannan shugabanni halin da suke ciki. Me yiwuwa suna sauraron jama'ansu wanda suka zaɓe su su mulkinsu. Na biyu, suna kuma tsoron abubuwan da zai biyo baya abubuwan da suke faruwa. So abin da nake so in shaida maka, wasu suna magana, amma maganan da ake yi bai isa ba. Ya kamata mu ji muryoyin su wayannan shugabanni inda ake yin wayannan abubuwa, su tsawata ma 'ya'yansu da mutanensu ce ko abin da kuke ba zai kawo alheri ba. Ya kamata mu taru, mu haɗa kai, mu zaman lafiya. Menene yake kawo fitina? Menene ba ku yarda da shi ba? Meye ake yi ba daidai ba? Meye ku kanku kuke yi ba daidai ba? A zauna da mutane don a warware wayannan matsaloli.
Amma kai a tunaninka waɗannan tashe-tashen hankulan suna da nasaba da zaɓen da ke tafe na 2023?
Sanin gaibu sai lillahi. Haka mutane ke cewa. To amma tambaya na, an ka kashe mutane wa za ka yi ma mulki? Kafin ma a yi zaɓe sai akwai zaman lafiya. In ba zaman lafiya wa zai zauna ya yi zaɓe? Ka zaɓi waye maka me? Sabili da haka dole ne in ma gaskiya ne cewa wayannan abubuwa suna faruwa sabili da zaɓe ne, ya kamata su 'yan siyasa su zauna su yi.
Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya, tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ci moriyar damar da kuka samu daga labaran Hausa na BBC. Idan kuna so ku yi nasara, akwai buƙatar ku fahimci rayuwa. Samu karsashi ta hanyar sauraron labarai daga ko'ina a duniya. Saboda idan kun fahimci rayuwa, za ku iya yin komai. Ku yi amfani da damar da kuka samu. Kamo sashen labaran Hausa na BBC.
To madalla, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da sashen Hausa na BBC. To akwai kuma saƙonni da muka samu. Ashiru Lawal na goma ya ce hakika mutuwar Yarima Philip wani wawan gibi ne da zai yi wahalar cikewa a masarautar Ingila. Muna addu'ar Allah ya ba su haƙurin rashinsa. Shi kuwa Aminu Kano Maida Garko ya ce muna jajanta wa iyalan sarauniyar Ingila. Allah ya ba su ikon jure wannan rashi. Sai saƙon Sani mai lange-lange ya wuri ya ce muna jajanta wa ɗaukacin al'ummar Birtaniya game da rasuwar Yarima Philip. To idan kuka je shafin namu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa an shiga rana ta biyu ta mutuwar Yarima Philip, wato mijin sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu. Sannan akwai labarin da yake cewa an samu baraka gabanin zaɓen shugabannin PDP a arewa maso yammacin Najeriya. Akwai kuma labarin da yake cewa an umarci shugabannin 'yan sanda a Najeriya game da sauya fasalin, wato fasalin tsaro, da kuma sarauniyar da ke son kawo sauyi a tsarin sarautun Najeriya. Akwai kuma abubuwan da kuke buƙatar sani kan ciwon siga da kuma yadda cutar corona ta ƙara kama, wato kama wasu 'yan Najeriya a jiya Juma'a. Za ku iya zuwa domin ku karanta duka waɗannan da ma wasu rahotannin da muka wallafa. To duka duka shirin safen kenan, a madadin Raliya Zubairu da ta tsara shi da kuma Lawal Nuhu Suleiman wanda shine ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu haɗu an jima a cikin shirinmu na hantsi nan da rabin sa'a.